Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu na yau za mu labarta muku cewa babban sifetan 'yan sandan Najeriya ya ba da umarnin baza 'yan tawagar rundunar SWAT a faɗin ƙasa domin aikin sintiri. Za kuma mu kawo muku cewa shugaba Buhari na shan matsin lamba kan buƙatar koran hafsoshin tsaron Najeriya. A batun korona kuwa, koronar ta harbi sabbin mutane 758 a Najeriya, inda aka samu fiye da mutane 100 a jihar Kaduna. Sai a labarin ƙetare, inda ƙasar Jamus ma ta samu ƙaruwar mace-mace duk da sabbin matakan daƙile cutar COVID-19 da aka ɗauka. A labarin wasanni kuwa, akwai alamun Pogba zai ci gaba da kasancewa a Manchester United. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu wadda ni Suleiman Hassan zan karanto muku. Babban sifetan 'yan sandan Najeriya Muhammad Adamu ya ba da umarnin baza jami'an tawagar rundunar SWAT a faɗin ƙasar nan domin gudanar da aikin sintiri akai-akai. A cewar rahoton da jaridar Home Angle ta wallafa, ta nuna wata wasiƙa da babban sifetan ya saki wadda take umarnin a baza jami'an don fara ayyukansu. Wasiƙar an tura ta ne zuwa dukkanin mataimakan sifetan 'yan sanda 17 da suke faɗin ƙasar nan. A ranar 11 ga watan Oktoba da ta gabata ne dai babban sifetan 'yan sanda ya sanar da wargaza runduna ta musamman mai yaƙi da fashi da makami wato SAS, biyo bayan ɓarkewar zanga-zanga a faɗin ƙasar nan da kiran da a kawo ƙarshen zalunci da tozarci gami da cin zarafi da SAS ɗin ke aikatawa a faɗin ƙasa. Kusan ana iya cewa al'ummar Najeriya sun shiga zillimi da zaman fargaba da kuma rashin tabbas tun bayan sace ɗalibai maza sama da 500 a makarantar sakandaren Kankara da ke jihar Katsina. Tashar BBC ta rawaito cewa Boko Haram ta ɗauki nauyin alhakin yin garkuwa da ɗaliban, ko da yake har yanzu ba a ji komai daga ɓangaren hukumomin Najeriya kan saƙon muryar da ƙungiyar masu tayar da ƙayar bayan ta fitar ba. Wannan yanayi na matsalar tsaro ga alama ta sa wasu jihohin arewacin ƙasar nan ɗaukan matakan rufe makarantunsu. Jihar Katsina ita ce ta fara rufe nata makarantun, sai jihar Zamfara da ta sanar da irin wannan mataki kan makarantu bakwai a yankunan da ke kan iyaka da jihohin Katsina da Kaduna da Sokoto. Jihohi kamar Jigawa da Kaduna su ma sun sanar da rufe makarantun nasu, amma sun ce sun yi hakan ne saboda annobar corona. Jihar Kano ita ma ta biyo baya, inda a daren Talata ta sanar da rufe makarantun kwana, sannan ta umarci iyaye su kwashe 'ya'yansu ba tare da ɓata lokaci ba. Lamarin dai ya zo ne kwana 5 bayan sace ɗaruruwan ɗalibai a garin Kankara. A wannan shekarar, ɗaruruwan mutane sun mutu a yankin arewa maso yammacin Najeriya, wadda galibin lokuta ake alakantawa da 'yan bindiga ko fashi. Sai dai a yanzu akwai shakku da ɗiga ayar tambaya kan ko ta'asar da ake tafkawa a waɗannan yankuna na da alaƙa da Boko Haram. Masu sharhi da masana kan harkokin tsaro na ci gaba da shukar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wadda harin na baya-bayan nan ya auku a jihar da ya fito. 'Yan Najeriya da suka haɗa da jama'ar gari, ƙungiyoyi da kuma fitattun mutane na ci gaba da nanata kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya koyi manyan hafsoshin rundunar sojin tsaron ƙasar sakamakon yadda matsalar tsaro ke ci gaba da yin muni. Tsohon gwamnan jihar Borno kuma sanata mai wakiltar yankin tsakiyar jihar Kashim Shettima yana daga cikin fitattun mutane da a baya-bayan nan suka nanata buƙatar sallamar shugabannin rundunonin tsaron, la'akari da gazawarsu wajen magance matsalolin tsaro da ta'addabi sassan ƙasar nan. Tashar RFI Hausa ta rawaito cewa a baya-bayan nan ne dai shi ma tsohon gwamnan jihar Imo Rochas Okorocha ya shawarci shugaban Najeriya Muhammadu Buhari da ya kori dukkanin muƙarrabansa.
A cewar Okorocha, gazawar da gwamnati mai ci ta yi wajen tsare rayuka da dukiyoyin al'umma ya fusata 'yan Najeriya matuƙa. Don haka kamata ya yi shugaban ƙasa ya maye muƙarrabansa na yanzu da waɗanda za su sauke nauyin da za a ɗora musu. Yanzu haka dai, caccakar da shugaban Najeriya tare da manyan hafsoshin tsaronta ke fuskanta na ci gaba da ƙaruwa, biyo bayan kisan gillar da mayaƙan Boko Haram suka yi wa manoma sama da 70 a yankin Zabarmari da ke jihar Borno. Sai kuma sace ɗaruruwan ɗaliban makarantar da 'yan bindiga suka yi a garin Kankara da ke jihar Katsina. Harin da shi ma ƙungiyar Boko Haram ɗin ta yi ikirarin kaiwa a cewar shugabanta Abubakar Shekau. A farkon watan Disamban nan da yi, Majalisar Wakilan Najeriya ta kaɗa ƙuri'ar amincewa da ƙudurin gayyatar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari don ya yi mata bayani kan halin sha'anin tsaro da ake ciki, biyo bayan kisan gillar da mayaƙan Boko Haram ɗin suka yi wa manoman shinkafa a Zabarmarin da ke jihar Borno. Sai dai ministan shari'ar Najeriya Abubakar Malami ya ce majalisar dokokin ƙasar ba ta da hurumin gayyatar shugaba Buhari domin gurfana a gabanta dangane da batun da ya shafi ayyukan soji. Alƙaluman baya-bayan nan akan mutane da annobar cutar corona ke kamawa a Najeriya suna saka damuwa a zukatan jama'a tare da fargabar cewa za a koma gidan jiya. Mutane 758 ne ƙwayar cutar ta harba a faɗin Najeriya ranar Talata 15 ga watan Disamba ta shekarar 2020, kamar yadda yake a saƙon sanar da alƙaluman sabbin mutane da cutar ke kamawa wadda hukumar NCDC ke fitarwa a kullum. Sanarwar ta nuna cewa alƙaluman waɗanda suka kamu da ƙwayar cutar a babban birnin tarayya Abuja sun ninka adadin waɗanda ƙwayar cutar ta harba a jihar Legas. Daga jihar Kaduna, mutane 300 ne sakamakon gwajinsu ya nuna cewa suna ɗauke da ƙwayar cutar. Jimillar sabbin mutane 758 ɗin da suka kamu da ƙwayar cutar ta COVID-19 a Najeriya sun haɗa da birnin tarayya Abuja mai mutane 305, jihar Lagos 152, Kaduna 103, Bauchi 44, Gombe 35, Plateau 31, Rivers 17, Sokoto 15, Kwara 13, Kano 9, Ebonyi 8, Ogun 5, Osun 5, Oyo 4, Edo 4, Anambra 4, Bayelsa 2, Ekiti da Taraba na da mutane ɗaiɗai. A ranar Talata 15 ga watan Disamba shekara ta 2020, gwamnatin tarayya ta ce ta karɓo aron kuɗi daga Sin ne domin aikin jawo iskar gas da ake yi a Najeriya. Gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta sha alwashin kammala jawo iskar gas tun daga garin Ajaokuta zuwa Kaduna har jihar Kano kafin nan da shekara ta 2023. Jaridar Vanguard ta ce ministar tattalin kuɗi ta ƙasa Zainab Ahmad ita ce ta bayyana wannan a lokacin da ta kai ziyara zuwa inda ake aikin. Ministar tarayyar ta bibiyi sashin wannan aiki da kamfanin Oil Serve Nigeria yake tsakanin yi a Ajaokuta zuwa Abuja a ranar Talata. Zainab Ahmad ta bayyana cewa tana sa ran za a kammala wannan aiki a lokacin da aka tsara, domin kuwa kamfanin na Oil Serve Nigeria sun dage da aikin. A cewar ministar, amfanin wannan aiki na janyo iskar gas ya haɗa da samar da ayyukan yi ga matasa, sannan za a buɗe hanyar haɓaka tattalin arzikin Najeriya. A baya dai an sa ran kammala wannan aiki na shimfiɗa bututun mai mai tsawon kilomita 614 a watanni 12, kamar yadda jaridar ta Kebul ta fitar da rahoto. Wannan aiki na bututun mai mai faɗin inci 40 zai riƙa jigilar iskar gas mai nauyin takun ƙafa biliyan 2.2 tun daga jihar Kogi a kowace ranar duniya. Bututun zai taso tun daga Ajaokuta ya ratso birnin tarayya Abuja zuwa jihar Neja da Kaduna, sannan zai kai zuwa jihar Kano. Majalisar Wakilai ta Tarayya ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta ƙara himma wajen tabbatar da cewa dukkanin ɗaliban da aka yi garkuwa da su sun dawo da ransu da lafiyarsu, kama daga ɗaliban makarantar Chibok da kuma ɗaliban baya-bayan nan da aka yi garkuwa da su a ƙaramar hukumar ƙanƙarar jihar Katsina. Majalisar ta kuma yi kira ga gwamnati da ta gaggauta aiwatar da ayyukan kariya ga ɗalibai da malamansu domin tabbatar da kare ɗalibai da malaman nasu daga hare-hare.
domin baiwa sashen ilimi damar ci gaba da tafiya ba tare da wata barazana ba. Sannan sun nemi gwamnati da ta gabatar da ƙudurin kariyar makarantu a gaban majalisar ƙasa domin amincewa don tabbatar da kankamar aikinsa. Sannan sun kuma buƙaci gwamnati da ta sake nazarin matakan tsaronta, domin kuwa a cewar majalisar sashen yana buƙatar garan bawul. To a labarin ƙetare kuwa, ƙasar Jamus ta shiga kulle mai tsauri inda makarantu da ƙananan sana'o'i za su ci gaba da kasancewa a rufe da zimmar rage ƙaruwar bazuwar cutar COVID-19 da ke ci gaba da tsananta a sassan ƙasar. A daidai lokacin da aka samu ƙaruwar adadin mutane da cutar ke kashewa kowace rana zuwa 952. Sanarwar da gwamnatin Jamus ta fitar ta ce matakan za su ci gaba da aiki har zuwa ranar 10 ga watan Janairu mai zuwa. Ko da yake za a ɗan sassauta dokar a yayin bikin Kirsimeti, inda za a lamunce ma iyalan gida guda karɓan baƙuncin 'yan uwansu da adadinsu bai wuce mutum huɗu ba. Tuni dai sauran ƙasashen Turai suka fara tsaurara dokar kulle gabanin bikin Kirsimeti, yayin da Faransa ta kafa dokar hana fitar dare. Bayanan da ma'aikatar lafiyar Jamus ta fitar da safiyar Laraba sun nuna cewa an samu ƙaruwar mutane 27,728, kusan adadin da ƙasar ta gani a Juma'ar da ta gabata na kusan mutane 30,000 da suka kamu da cutar ta corona wadda ke ci gaba da tsananta a karo na biyu duk da tsauraran matakai da ake ci gaba da ɗauka. To a labarin wasanni kuwa, akwai yiwuwar Paul Pogba zai ci gaba da zama a Manchester United har zuwa kaka mai zuwa, ganin cewa abu ne mai matuƙar wahala a tantance makomarsa a cikin watan Janairu kamar yadda dillalinsa Mino Raiola ya sanar. A kwanan nan ne dai Raiola ya ce Pogba mai shekaru 27 na cikin hali na rashin jin daɗi a Manchester United kuma ya kamata ya sauya sheƙa a cewarsa. Ko da yake Pogba ya jaddada jajircewarsa a ƙungiyar bayan kalaman dillalin nasa sun gamu da suka. Pogba, wadda kwantiraginsa zai ƙare a shekarar 2022 a ƙungiyar Manchester United, ya gaza haskakawa kamar yadda aka yi zato tun bayan komawarsa ƙungiyar a kan farashin fam miliyan 89 daga ƙungiyar Juventus a shekarar 2016. To kuma wannan rahoto na wasanni shine ya kawo mu ƙarshen labaran namu da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Rabiu Abdullahi wadda ya tace labaran, ni Suleiman Hassan da na karanto muku nake cewa a ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.